Bismillahirrahmanirrahim. Izzata, babi na 22. Matso hawaye Momi ta yi cikin ƙunar rai. An cuce ni, an cutar da ni, an tona min asiri, an wulaƙanta ahalina, sai na sa an azabtar da shi mafi mummunar azabtarwa. Wayyo Allah Fanan, a cikin wani hali kike oho? Mahaukacin tuƙi yake ba tare da ganin gabansa ba, ga hadari da ya baƙi ƙirin a gari, sai walƙiya ake zubawa. Momi kuwa fitar sai sabon kuka, duk yadda take trying number Daddy tana shiga amma baya picking. Gaba ɗaya duniyar ta yi mata zafi. Can dai ta samu ya ɗaga. Jikin Tana tsaye ta rasa inda za ta sa rayuwarta, ɓacin hawaye da ke kwaranya a idonta. Aka buɗe labulen ɗakin, da sauri ta ɗago kai, gani Daddy ne ta ruga ta faɗa jikinsa. Jikin Alhaji Muhammadu na rawa ya shiga tambayar Momi abin da ke faruwa ya ganta cikin wannan halin. Alhaji, Alhaji, Afina, Alhaji, yara na. Gaban Daddy ya yanke ya faɗi. Amma da yake akwai jarumta irin ta maza, sai ya dake duk da yadda ƙirjinsa ke bugawa. Me ya samu? Me yake faruwa? Alhaji, azzalumai sun tare su Afnan a hanyar komawarsu makaranta. Sun yi wa Afnan ɗina fyaɗe. Ta ƙara rushewa da kuka. Cikin tsananin rawar jiki Alhaji ya ture ta a jikinsa, ya zare gilashin fuskarsa. What? Me yake faɗa? Are you trying to tell me an yi wa ‘yata Afnan fyaɗe? Kallonsa ta yi cikin yanayi na karaya ta gyaɗa kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zaro wayarsa jiki na rawa. Zan yi rahoton yanzu, zan sanarwa da 'yan sanda. Da sauri ta riƙo hannunsa ta fizge wayar tana gunjin kuka. Alhaji, kada ka sanarwa da police wannan lamarin. Tamkar tonon asirinmu ne. Kina so ki ce ba zan ƙwatar wa ‘yata ‘yanci ba? Me kike nufi? Matuƙar ka sanarwa da 'yan sanda, to tabbas ka bankaɗe asirin ‘yarka. Sannan ba lallai ba ne a iya kama waɗanda suka yi wannan aikin. Ba zan ƙyale ko waye ya yi wannan mummunan aikin ba Hauwa'u. Ina mai tabbatar miki. Umma kuwa a gaggauce ta yi sallar magariba da isha, ta fito sanye da hijabinta ta buɗe ƙofar ɗakin Bilkisu. Tana zaune a kan dadduma, ta idar da sallah ta jingina tana kiran sunan Allah. Bilkisu, ina Nafisa? Ta wuce Umma. Yayansu ya zo suka tafi. Kina sallah, dama shi take jira ya zo ɗaukar ta, kuma sun wuce. Kanta a sunkuye take magana murya a sanye. Wani irin kunyar Umma take ji a halin yanzu. Ba ta iya haɗa ido da mahaifiyarta. Taso mu je gidan mamanki domin tana da haƙƙin jin wannan al'amarin tunda ƙanwar mahaifinki ce. Idan mun tattauna sai mu san yadda za mu yi. Ƙwalla ce ta taru a idon Bilkisu. Umma, ni ba na so Momi Hafsa ta ji wannan lamarin domin kuwa tamkar tonar asirina ne, kuma kin san tana da yara, ba za ta ɓoye musu komai ba. Shiru Umma ta yi a jikin ƙofa sannan ta tako shigo ɗakin ta nemi gefen gado ta zauna. Yanzu me kike so a yi? Ina son ki min izinin zama da Abdulrahman in zanta da shi ya sanar min yadda aka yi bidiyo ɗin ya je wajen Kamal. To haka ne. Haka ne Bilki, Allah ya shige mana gaba. Yanzu ya za a ki ga Abdul har ki zanta da shi? Shiru ta yi tana tunani sannan ta dubi Umma. Gobe da yamma zan shirya in je har gida in ɗauko shi. In kawo sa, idan ba mu samu yadda muke so ba kawai mu sa a kama shi. Miƙewa Umma ta yi ranta babu daɗi har ta kai ƙofa ta dubi Bilkisu. Idan kin gama ki same ni a falo ki ci abinci, kada wani ciwon ya kama ki. Zaune suke sun yi tagumi daga shi har Zara a kujerar da ke jere a gefen emergency room inda aka shiga da Afnan domin Nawal ita suma ta yi tuni ta farka tana kwance a wani ɗaki. Likita ne ya fito hannunsa sanye da gloves da lab coat likitoci da stethoscope a kunnensa. A zabure Kamal ya miƙe. Yaya dai likita, ta farfaɗo? An samu an yi aikin kuwa? Ka same ni a ofis. Likita na tafe Kamal na biye da shi, faɗuwar gabansa na tsananta. Ganin tafiyarsa ta sa Zara zaro wayarta daga cikin hijabi da take Allah Allah ta duba ta ga mai kiranta. Miss call 15 ta gani, duk mutum ɗaya wato TJ. Ta gane lambarsa, cikin sauri ta yi dialing wayarsa tana waige-waige. Babu kowa a wajen sai ita kaɗai. Yaya TJ, kana ta jira, muna tare da mijina a asibiti, ka san babu damar ɗauka. Yar dariya TJ ya yi yayin da take magana a rikice, daga jin muryar ta tsorace take. Zara kenan kura, ga tsoro ga ban tsoro. Duk wannan firgicin na menene? Na yi wa ƙanwar mijinki fyaɗe. Na san kina nan kina zare ido kina kuka bayan kin san komai. Ko da yake ke ɗin ɓadda kama ce, ba da sauri ake gane ki ba. Duk da dai ta ƙare na cika miki alƙawarinki domin na yi wa yarinyar nan kaca-kaca kuma bidiyo ɗin full Ya sauka akan WhatsApp ɗinki. Sauran aikin naki ne, Zara. Murmushi ne ya suɓuce mata, sai kuma ta dake tana waige-waige. Teji, ka cika alƙawari, na san kai ɗin masoyin gaske ne, da haka sadakinka sai mun haɗu gobe. Miƙa Teji ya yi daga inda yake kwance, ya yi ‘yar dariya. Zara kenan, zan yi komai don farin cikinki. Abu ɗaya ya rage, ki zo gobe ki bani sadaki na har da lada. Bata ƙara cewa komai ba ta datse wayar, tagumi ta yi gabanta na faɗuwa. Farin ciki take ji ko akasin haka? Tunanin yadda za ta gabatarwa da bidiyo ɗin take ba tare da ya gane wani abu ba. Tunda Kamal ya zauna gabansa ke faɗuwa, likita kuwa rubuce-rubuce kawai yake yi. Kusan minti 10 sai da ya cika takarda da rubutu, sannan ya ɗago idonsa ya dubi sa, "Kai ne waye nata?" "Ni ne yayanta." Muryarsa na rawa ya amsa cike da firgici. "To mun yi bincike sosai, mun yi gwaje-gwaje, mun gano an yi mata mummunan fyaɗe, wanda hakan ya sa sai da muka yi mata minor surgery, ɗinkin ciki da waje muka yi mata. Alhamdulillah, gwaje-gwajen mafitsararta bai samu matsala ba, sai dai Allah ya kiyaye gaba. Sannan tests na ciwuka mun yi, alhamdulillah, for now babu wata matsala." Hawaye ya gangaro Kamal a idonsa tare da tausayin Afnan suka lulluɓe sa. Nan da nan wani irin tsanar kansa ya ɗarsu a zuciyarsa, ya ji wata irin nadamar abin da ya ta lulluɓe masa zuciya. Yanzu da iyayen Bilkisu sun san an yi mata fyaɗe haka za su ji? Hasko fuskar Momi ya yi awanni 3 da suka wuce, yadda take kuka an keta wa ‘yarta mutunci. To ya Umman Bilkisu za ta ji? Shiru likita yana nazarin yadda Kamal ke kuka babu sauti. Tausayin Kamal ya rufe likitan. Wani iri shi kansa yake ji lokacin da yake yi wa yarinyar ɗinki. Tausayinta yake ji, yadda aka yi gardi ya hau wannan yarinyar. Share hawaye Kamal ya yi. "Likita, zan iya tafiya da ita gida?" "Za ka iya, tunda an yi mata duk abin da za a yi mata. Idan kana da buƙatar wani taimako zan ba ku katina. Ko da kana gida ka kira ni in zo in duba ta. Allah ya ba ta lafiya." Amin. Da ƙyar Kamal ya yi ƙarfi da jikinsa ya karɓi takardar ya fito ofis likita. Tafe yake na jin zuciyarsa cikin ƙunci da raɗaɗi. Idan bai yi sa'a ba tabbas zuciyarsa za ta harba da mummunan ciwo. Gashi yanzu babu wanda yake jin santa a rayuwarsa kamar Bili. Ko wane hali take ciki oho. Jan ƙafarsa yake har ya iso bai ga Zara ba, bai kuma damu ba. Sai ya nufi ɗakin da yake jiyo sautin kuka. Yana shiga Nawal ce riƙe da hannun Afi da ke faman bacci, fuskar ta kumbura sai ajiyar zuciya take, ga busasshen hawaye a fuska. Ƙarasowa Kamal ya yi rungume Nawal ya fashe da kuka. Yadda suke kuka kaɗai ya sa jikin Zara ya yi sanyi. Wani irin soyayyar Kamal ke ruruwa a zuciyarta. Nawal kuwa sumbatu take, "Yaya kana gani sun yi wa ƙanwata fyaɗe a idona, yaya idona, azzalumai suka yi mata haka." Janye ta yi, "Mu je ko? Bari in ɗauki Afi a hankali mu tafi gida tunda duk abin da za a yi mata an yi mata. Ina Malam Haidar direba?" Ya je masallaci, shi ma an yi masa ɗinki a goshi. Ya je rama salloli ne. Bata rufe baki ba ya shigo kansa da filasta. Sunkutar Afnan ya yi a kafaɗa, Nawal ya riƙe hannun Zara suka fice suka bar cikin asibitin. Can inda suka yi fakin suka shiga, Nawal da Zara su ne a baya rungume da Afi da take bacci. Malam Yahaya na zaune gaban mota. Ƙwalla ce ta gangaro masa ido, ji yake tamkar ya cire mata raɗaɗin da take ji a ƙasan nata, amma babu damar haka. Take Bilkisu ta faɗo masa. Ashe da gaske akwai zafin da take faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai gama tunani ba ta kira sunansa cikin wani irin marainanniyar murya. Yaya Afi, sannu, me kike ji? Me kike so? Yaya, wai fyaɗe aka yi min, ashe haka yake da azaba yaya? Zan mutu, wayyo yaya. Ta fashe da kuka. Momi ta bisa da kallo, Nawal kuwa haɗe kai ta yi da gwiwa. Wani irin tausayin ƙanwarta take ji, take yi da ma ita suka yi wa ba Afnan ba. Washe gari, Bilkisu ta gama shirin ta tsaf, ta fito tana sanye da milk colour ɗin hijab mai hannu. Idonta sanye da baƙin glass, tana riƙe da wayoyinta. Bilkisu, ki sanar masa da cewa ni ce na umarce ki da ki ɗauko sa ki kawo sa gidan nan. Idan kuma ya ƙi amincewa to ki riƙe hukuma su kawo min, to ki kira hukuma su kawo min shi. Kada ki damu Umma, dolen sa ya biyo ni. Idan ya ƙi kuwa zai ɗanɗana kuɗarsa. Abin da nake so kawai shine ya sanar mana da alaƙarsa da Kamal, da yadda aka yi ya sami bidiyo, da dalilin da yake keta min mutunci. Idan ya yi alƙawarin tona Kamal asiri, to tabbas za mu cire sa, za mu ƙyale sa.
Yadda Bilkisu ke maganar kaɗai zai nuna maka ƙwarin gwiwarta a wannan karon, duk da raɗaɗin da take ji a zuciyarta. Bilki, naki yadda ya dace, sannan idan har ya ba mu haɗin kai za ki yafe masa. Ko na yafe masa Umma, ba zan taɓa son sa ba, domin na tsane sa, bana jin zan yafe masa da sunan ci gaba da wata mu'amala. Tana gama maganar ta sa kai ta fice. Tun daga nesa yake hangen motar, gabansa ya faɗi, yana zaune ya tasa botiki a gaba, ya zuba ruwa da sunan yin wanki. Kayan wankin na gefensa ya zabga tagumi. Yadda ya hango tana direbin kaɗai ya shaida masa ba da lafiya ta zo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kallon fuskar ta yake sanye da glass, babu annuri babu fara'a, ya sa ya tsandare a tsaye. Yadda ta tsaya daga nesa da shi ya sa ya tako har gabanta ya tsaya. Zare glass ɗin idonta ta yi ta ɗora masa kyawawan fararen idanuwanta masu narkar masa da zuciya. Irin kallon da yake yi masa ya ji wani abu mai ɗaci daga cikinsa ya taso ƙirjinsa zuwa bakinsa. Wata irin faɗuwar gaba ce ta ziyarci Abdul. Cikinsa ya murɗa ya ɗago shanyayyun idanuwansa ya ɗora mata irin kallon tsanar da take jifansa da shi. Amma Bilki ƙin ɗaga masa hannu ta yi cike da masifa, cikin ɗaga murya ta ce, "Dakata, ba ka da sauran kalaman yaudara da za ka yi amfani da shi saboda kai fasiki ne mazinaci sannan azzalumi." Ɗago idonsa ya da sauri yana kallon yadda idanuwanta suka ƙanƙance tana kiransa da mugayen kalamai marasa daɗi. Bugun zuciyarsa ya tsananta ya ƙosa ta sanar masa dalilin zuwanta wajensa. Ba na zo nan ne domin akwai sauran ɗigon soyayyarka a zuciyata ba ne. Na zo ne in ɗauke ka in tafi da kai gaban Ummana. Ka sanar mata dalilin da ya sa ka yi min fyaɗe. Ka yi bidiyo ka tura wa Kamal Muhammad, lecturer na, ɗan abokin mahaifina. Gabansa ya yanke ya faɗi. Biyu-biyu yake ganin ta a gabansa. Nan da nan jikinsa ya yi sanyi, hawaye ya gangaro a idonsa na nadama. Idan ka shirya mu tafi. Bata jira cewarsa ba ta yi gaba. Abinta ta buɗe mota ta shiga, ya ɗau saƙon a tsaye sannan ya yanke shawarar bin nata. Bai ko bi ta kan kayansa da ya zube a ƙofar gidan ba, ya buɗe gaban motar ya shiga. Yana shiga ta maida gilashin idonta ta haɗa mota. Ta tada motar ta yi gaba. Jin ƙarar mota ya razana Zainab, ta fita a guje lokacin Inna tana bayi. Hango bayan motar ta shaida mata da Bilkisu ce ta zo. Ta juya gefen ta ga kayan yayan nasu. Ƙirjinta ya soma dokawa yana sama da ƙasa. Wasu zafafan hawaye suka zubo mata a idonta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta ta tsugunna ta ɗauki wayarsa da agogon hannunsa ta yi cikin gida, hawaye na bin fuskarta. Cikin kuka Zainab ta bawa Inna amsa da an tafi da yayanmu. Ina nan na ji ƙaran mota, to kafin in fita sun sha kwana. Kada kai Inna ta yi cike da takaicin Abdul. Halan 'yan sanda ne suka zo suka tafi da shi. Ta yi magana ba tare da wata damuwa ba. Maimakon Inna ta yi magana gaba, ta yi abin ta rai babu daɗi. Tana jin raɗaɗin abin da ɗanta ya aikata saboda abin duniya, duk ta san ba halinsa ba ne, amma ta san tabbas ruɗarsa aka yi da kuɗi lokacin da yake tsananin buƙatar su. Hawaye ne masu zafi suke sauka shaf-shaf a fuskar Afi, wadda ke zaune a kujera. Duk iyalan gidan suna zazzaune suna breakfast. Ko ba a faɗa maka ba, kallo ɗaya za ka yi musu ka san cewar suna cikin tashin hankali. Kowa ya tasa breakfast ɗin, amma ba wai suna jin daɗin su ba. Farfesun kifi ne da ya ji kayan haɗi sai ƙamshi yake yi da tea mai kauri a gefenta. Kamal ke zaune hannunsa riƙe da plate ɗin, yana ɗebowa yana miƙa mata tana karɓa. Sau uku ta karɓa ta kau da kai tana hawaye. Yaya, ba zan iya ci ba, na gwammaci mutuwata da wannan halin da nake ciki. Yaya, na tsani rayuwata. Sorry my baby, ki yi haƙuri, insha Allah duk wanda ya miki hakan Allah ba zai bar shi ba. Asirinsa zai tonu, kin ji? Yana kallon ta cike da tausayawa. Gyaɗa masa kai tayi ta miƙe tsaye ba tare da ta ce komai ba. Duka kallo suka bi ta da shi. Nawal ta miƙe ta rufa mata baya. Kallon Momi Kamal ya yi hango hawaye kwance a idonta. Momi, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, zai wuce. Yanzu zan yi wanka zan tafi ofis ɗin Abba. Don na ga ya ɗau zafi a kan lamarin. Amma ina ji tsoron ya fidda abin nan sunan mu ya ɓaci a garin nan. Daga ƙarshe yarinyar taki ta ƙi auruwa. Haɗiye yawu mai kauri Momi ta yi. Tunanina ina